أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai. Muna salati ga annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon sa ya daɗin tsira gare shi, ya yarda da sahabbansa ga baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ba mu ikon yin koyi da su, ya haɗa mu a gidan aljanna tare da su ga baki ɗaya. Muna taya juna murnan sake zagayowar wannan rana mai muhimmanci, ranar Juma'a, rana mai ɗimbin alkhairai, ranar da Allah ke karɓa addu'o'i na bayi, ranar da ake kwaɗaitar da musulmai su yawaita ayyuka na alkhairi da sauran, musamman yin salati ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki ya samu dace. Satuttukan da suka wuce an ta magana akan abin da ya shafi saki, sakin aure da kuma illar da ke tare da shi, da matakai da musulunci ya ɗauka domin takaita yawan sake-sake na aure da abubuwan da suka shafi hukunce-hukuncen saki. Na tabbata hudubobin sun yi amfani, sun yi tasiri ƙwarai da gaske. Allah maɗaukin sarki ya sanya saƙon ya zama cewa ya ba mazaje haƙuri kuma ya ba mataye haƙuri akan yawan rabuwan aure. Allah maɗaukin sarki ya zauna da mu lafiya, ya sanya mana albarka a rayuwarmu da iyalanmu. Abinda huɗuba yau za ta yi nazari a kai shine muhimmancin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma, kowane musulmi ba ma sai an gaya masa ba. Kowa aka tayar aka ce magana akan menene muhimmancin Alƙur'ani mai girma, zai faɗi abin da Allah maɗaukin sarki ya hore masa. Saboda littafin nan, farko inda mutum zai gane girmansa, zai gane cewa littafin nawa ne ne, wannan kaɗai ya isa ya gane girman abin nan Alƙur'ani mai girma. Littafi ne na Allah tabaraka wa ta'ala. To idan aka ce littafin Allah ne kuma kalaminsa ne, to ka san falalansa ko kuma da ɗaukakansa akan sauran dukkan zantuka, to kamar falalan Allah maɗaukin sarki ne akan dukkan zantukan bayi ga baki ɗaya. Kaga tun daga nan mutum zai gane cewa littafi ne na musamman wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi baiwa da shi ga zaɓaɓɓen halittansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin shiryar da duniya ga baki ɗaya. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya saukar da shi a matsayin shiriya, a matsayin rahama ga talikai gaba ɗaya. Duk wanda ya karanta shi ya yi imani da shi, ya zama masa shiriya. Duk wanda ya aiki da shi, ya zama masa hanyar samun rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kai, ya ji tausayin muminai da ya aiko zaɓaɓɓen manzansa ko kuma bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zaɓaɓɓen littafi domin fitar da duniya ga baki ɗaya daga dufai, ma'ana duhu, nau'i nau'i na duhu, zuwa ga haske na imani. Kamar yadda Allah kuma ya ambata, Alƙur'anin nan Allah ya saukar da shi domin ya zama tibyanan likulli shay, mai yin bayani akan komai, duk wani abu da mutum yake buƙata na ya rayu, na halas domin ya aikata, na haram domin ya nisance shi, na ibada domin ya aikata, ya ake yin ta, ya ake duka. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin komai. Kuma ya sanya Alƙur'ani ya zama azzikir, mai tunawa, mai tunatar da al'umma, mai tunatar da jama'a, wanda zai ma mutum musulmi saiti ya karanta shi ya gane cewa yana yin daidai a matsayin ma'auni. Abinda mutum ke aikatawa daidai ne, shikenan sai ya ci gaba.
Yana karanta Alƙur'ani sai ga cewa wani abun da yake aikata ko wasu abubuwan da yake aikata ba daidai ba ne ba, shikenan sai ya tuba ma Allah, sai ya koma kan hanya. Alƙur'ani yana daga cikin muhimmancinsa, yana mana saiti a rayuwarmu gabaki ɗaya ta kowane ɓangare na rayuwa. Rayuwarmu ta siyasa, rayuwarmu ta tattalin arziki, rayuwarmu ta zamantakewa. Kamar yadda muka ambata cewa an jera hudubobi wanda ta shafi zamantakewar miji da mata da iyalai, wanda kuma kyautata wannan zamantakewa shi ke sa kuma al'umma ta zama ta kyautatu. To ba abin da ke ma mutum saiti ya dawo da shi akan hanya, ya nuna masa wannan shine ma'auni na daidai da rashin daidai, na gaskiya da ƙarya, na zalunci da adalci, sai Alƙur'ani mai girma. Saboda littafi ne da ya zo daga mahaliccin halitta, wanda ya san halittan gaba ɗaya. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shin wanda ya halitta ba shine mafi cancantan ya san me halittan take ciki ba, me halittan take buƙata, menene ba ta buƙata, me ya dace da ita jiya, me ya dace da ita yau, me ya dace da ita zuwa gobe, me ya dace da ita har zuwa ranar tashin alkiyama? Shi ya sanya ya zama cewa Alƙur'ani baya da bukatan gyara, yadda yake tun sadda aka saukar da shi ya dace da na lokacin, ya dace da na yanzu masu takaman fasaha, kowace irin ma fasaha, ya dace da waɗanda za su zo gaba wanda yake ba a san irin fasahar da Allah maɗaukin sarki zai kawo a lokacin ba. Ba ka da wani littafi wanda yake za a yi shi tun waɗannan shekarun a ce kuma ba buƙatan a mashi abin nan, a editin nasa, a ƙara wasu abubuwa, a cire wasu abubuwa, sai Alƙur'ani mai girma da kalaman manzansa sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya Allah Tabaraka wa ta'ala, don muhimmancin da Alƙur'ani yake da shi na shiryar da al'umma da duniya gabaki ɗaya, Allah maɗaukin sarki bai aza kiyayewa da tsare Alƙur'ani a hannun wani taliki ba, ya sanya aikin ne a hannunsa shi tabaraka wa ta'ala. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce lalle mu muka saukar da azzikr. Yana daga cikin abin da malamai suka ce sunaye na Alƙur'ani ko kuma sifofinsa azzikr. Shi Alƙur'ani azzikr ne, yana tunatarwa, yana dawo da mutum akan abin da yake daidai daga abin da yake ba daidai ba. Kuma Allah ya ɗaukan ma kansa cewa shine mai kiyaye shi ta hanyoyi daban-daban. Duk zaka ga littafan da suka gabata an yi abubuwa a kansu, an caccanza, an musanya, an ƙara, an rage, an yi son zuciya, an yi wane ne, amma Alƙur'ani yana nan yadda yake har zuwa tashin duniya. Wannan yana daga cikin muhimmancin da Allah maɗaukin sarki ya kawo mana Alƙur'ani domin abin nan shirya. Shiryan nan wadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, babu yanda za a ce mutum yau ya shiryu, ya zama yana kan hanya ba tare da bin shirya na Alƙur'ani da kuma shiryar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yana daga muhimmancin Alƙur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala duk yawansa, duk yawan haruffansa da ayoyinsa da kominsa, Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙe shi, ya zama cewa al'umma tana haddace shi, a haddace shi tas daga farkon shi zuwa ƙarshensa, sa'an nan a karanta shi tas ba tare da dubawa ba farkonsa zuwa ƙarshensa. A samu malamai waɗanda yake sun ƙware akan kowane fanni daga cikin fannonin Alƙur'ani domin su yi ma al'umma bayani bayan wucewar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. In ba don haka ba sai ya zama cewa duk wani wanda ya iya haza da hazihi sai ya fasara yadda ya ga dama, kuma ya tsaya nan ya ce haka abin nan yake, ya kirayi mutane akan wannan aƙidan da yake. Amma me Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi, manzon Allah ya fassara shi, sahabbai sun fassara, an kiyaye, an rubuta. Saboda haka nan dole sai mutum ya koma ina ya samu fassara. Kaga wannan samun wannan babban muhimmanci ne domin shi zai tabbatar da cewa al'umma tana kan abin da ke daidai. In ba don haka ba sai kowa ya zo ya kafa aƙidan shi gwargwadon fahimtarsa da aya kaza wadda ta dace da son zuciyarsa, kuma ya kira zuwa mutane zuwa gare shi, haka nan kuma a zuwa bata. Yana daga cikin muhimmancin Alkur'ani mai girma, yana tsarkake zuciya, yana tsarkake zuciyar mutum, ya zama zuciyar mutum ta zama gida ne na imani da aiki na ƙwarai. In ba haka ba kuwa, zuciyar da babu Alkur'ani a ciki, to wallahi ba abin da ke ciki sai yaye-yaye na iblis, na shaidan. Kullun zuciyar cike take da kayayyaki na barna, na shirka, na zalunci, na wane ne da sauransu, saboda bata samu irin wannan tsarkin ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal baitil kharib, wanda duk babu wani abu a cikin zuciyarsa ko kwakwalwarsa na daga alqur'ani, to kamar gida ne wanda yake an gina shekara da shekaru an bar shi. Duk ga sunan kango a garin nan Abuja. Ka je ka shiga kangon da ya shekara 10 ko 20 ka ga me zaka gani a cikinsa. Ƙila ya zama gidan wani mahaukaci, ya zama gidan wasu kadangaru da aljanu waɗanda yake baka ganin su, Allah kada ya san iyakansu. To haka zuciya take idan ya zama cewa alkur'ani baya shiga yana wanke ta, jinin da ke gudana yana kaiwa yana komowa, babu alkur'ani a cikinsa, sai ya zama cewa gaba ɗaya zuciyar ta zama kaman dustbin. Duk wani abin da shaidan ya yayo sai ya zama cewa ya jibga. Saboda haka ba tunanin alheri, kowa kana masa mummunan tunani, wannan gashi nan kullum mutum yana cikin matsala iri kaza, zuciyar ta hararo masa kaza, ta dora shi akai, shaidan kuma ya mashi shifta ya tsaya akai. Duka wannan yana daga cikin muhimmancin alkur'ani mai girma, wanda yake dai wato baya kirkirguwa huɗu ba ɗaya biyu abin da ya kama da haka ba za ta kirge ba. Sa'an nan daga cikin muhimmancin alkur'ani mai girma, duk wanda ya mu'amala da alkur'ani to sai kaga cewa alkur'ani ya ɗaukaka shi, sai kaga alkur'ani ya martaba shi. Shi yasa malamai suke cewa duk abin da yake da alaka da alkur'ani maɗaukaki ne. Na farko kai hatta abin da bai dare dare, daren da aka saukar da alkur'ani sai zama mafificin dare, inna anzalnahu fi lailatul qadar, kowa ya san muhimmancin lailatul qadar. Mala'ikan da yake da mu'amala da alkur'ani daga Allah zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya zama shugaban mala'iku. Tanazzalul mala'ikatu, nazala bihi ruhul qudus, ruhul amin wa ruhul qudus. Sannan shi wanda aka saukar ma alkur'ani manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya zama shine shugaban manzanni gabaki ɗaya. Sannan a yau wanda duk ya zama cewa ya samu alkur'ani ya haddace shi yana aiki da shi, shine mafifici a cikin al'umma. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kai ko mutuwa mai alqur'ani yayi shine jagora, shine shugaba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud an samu shahidai da yawa, wajen binne su ana hada fiye da ɗaya a cikin kabari. Kafin a hada sai manzo sallallahu alaihi wasallam ayyuhuma aktharu akhdhan lil qur'an, sai ya tambaya wane ne yafi sanin alqur'ani a cikin su. Har a kabarin shi ake sanyawa ya zama shine limami. Allahu akbar. Ba abin da ke ba mutum wannan ɗaukakan yana da rai yana gawa sai alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon koyan shi da sanin ma'anan shi da aiki da shi da kuma tabbatar da cewa ‘ya'yanmu sun karanci alkur'ani kuma sun yi aiki da shi. A sanadiyar haka akwai gasan karatun alkur'ani mai girma wanda za a buɗe yau a wannan cibiyar na babban birnin tarayya insha Allahu. Za a yi daga yau da yamma zuwa gobe Asabar zuwa Lahadi a rufe. Ana gayyatar duk 'yan uwa domin halartar wannan alkhairi mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ɗaukaka, Allah ba mu ikon sanin alkur'ani da aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.